Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Faratan Zaki. Littafi na uku wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Washe gari Muzaffar da aljani Maruful Halfi suka fito fada, inda suka iske cincirindon jama'a sun cika fadar. Daga bayan zuwansu da daƙiƙu 80 sai aka fara jin bushin algaita wanda ke tabbatar da zuwan Sarauniya Badariya da Gimbiya Zatal Dawahi. A nan muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Bayan tashin algaitu da ke nuni da zuwan sarauniya, can sai ga Sarauniya Badariya cikin gagarumin shigar yaƙi da ‘yarta Zatul Dawahi na biye da ita, ita ma cikin shigar yaƙi. Ko da fitowarsu sai dukkanin jama'ar birnin Burƙatul Aswad suka duƙar da kansu ƙasa da nuna girmamawa ga Sarauniya Badariya cikin takun ƙasaita da taƙama irin na sarakai. Sarauniya Badariya ta isa ga danƙarerriyar karagar nan da ke girke a tsakiyar fadar, wacce aka sana'anta ta da zallan yaƙutu. Tun fitowar Sarauniya Badariya da ‘yarta Zatul Dawahi, jarumi Muzaffar ya yi arba da Zatul Dawahi, ya ganta kyakkyawar mace mai cikar halitta, ga ta da daradaran idanu da shimfiɗaɗɗiyar fuska da tsayayyen karan hanci da ya ƙara fitar da tsantsan kyawunta. Nan fa jarumi Muzaffar ya ci gaba da bin Zatul Dawahi da kallo, yana mai mamakin wannan tsananin kyawu nata. A iyaka saninsa, tun da yake a duniya bai taɓa arba da macen da ta ko kusa kai Zatul Dawahi kyawu ba. Ai ba don ma ya ga Zatul Dawahi tare da Sarauniya Badariya ba, da haƙiƙancewa zai yi Zatul Dawahi ba mutum ba ce. Don kyawunta ya wuci na mutane, sai dai aljannu. Ko a aljanu ma sai an tona kafin a samu makamanciyar Zatul Dawahi. Tun da Gimbiya Zatul Dawahi ta fito daga cikin sarautar nan kanta na duƙe a ƙas har ta ƙaraso ga karagarta da yake kusa da na mahaifiyarta Sarauniya Badariya. Da ƙarasowar Sarauniya Badariya ta zauna, sannan ita ma Gimbiya ta zauna. A sannan Badariya ta yi duba ga Muzaffar, ta ga yadda ya saki baki galala yana kallon Gimbiya Zatul Dawahi, tamkar ɗan ƙauyen da ya tsinci kansa a birni. Lokaci guda Sarauniya Badariya ta murtuƙe fuska ta dalla wa aljani Maruful Halfi harara. A razana aljani Maruful Halfi ya jijjiga jarumi Muzaffar. Muzaffar ya yi firgigit tamkar wanda ya farka daga nannauyan barci, ya dubi aljani Maruful Halfi cikin ƙasa da murya ya ce, "Kai, amma wannan gimbiya da tsananin kyawu take, tamkar ita ta yi kanta. Ka bi a sannu jarumi, domin kuwa mahaifiyar wannan budurwa na iya kawar da duk wata sanayya ko alaƙa da muke ƙoƙarin ƙullawa yanzu, ta sanya dakarunta su yaƙe mu a kan wannan ‘ya tata." Aljani Maruful Halfi ya faɗi yana kuma duban Sarauniya Badariya a karo na biyu da murmushin dole a kan fuskarsa. Shi ma Muzaffar duban Sarauniya Badariya ya yi, ya ga ta murtuƙe fuska, ya sadda kai ƙasa. Sarauniya Badariya ta yi gyaran murya, ta dubi ilahirin jama'arta da 'yan majalisarta, ta fara bayani kamar haka. Ya ku jama'ar birnin Burƙatul Aswad, ku sani cewa a yau da yardar Ubangijin sammai da ƙasai zan yi tafiya zuwa ga wani bigire na duniya don ɗauko wani ajiya na kakannina. Shi wannan ajiya ba komai ba ne face zunzurutun dukiya dangin zinare, yaƙutu, zubarjadi, lu'u-lu'u da sauran duwatsu masu daraja. Wannan dukiya mallakin wani mutum ne da ya shuɗe ƙarnuka da dama da suka wuce, sunansa Attajiri Almadud. A zamaninsa babu wani attajiri a duniya da ya kama ƙafarsa a fagen arziki. Attajiri Almadud ya ɓoye dukkan dukiyarsa a can wani waje wanda babu wanda ya sani kafin mutuwarsa, inda ya sanya malamansa suka sana'anta taswirar da za ta jagoranci mutum ga bigiren da ya adana dukiyar nan tasa.
Bayan wayannan malamai nasa sun sana'anta taswirar, sai ya baiwa wani hadiminsa na aljani ya umarce shi da ya danƙa taswirar ga ire-iren zuri'arsa na ƙarshe a duniya. Daga nan Sarauniya Badariya ta kwashe dukkan labarin haɗuwarta da aljani Harijal Burƙatu da duk lamarin da ya kasance tsakaninsu, ta kuma ƙara da cewa, tafiya ga ƙoƙon zakuna ta zamto wajibi a gare ni don wanzuwar birninmu da ma addininmu a ban ƙasa. Wannan shi ne jarumi Muzaffar ibn Azlam tare da hadiminsa aljani Marufal Halfi. A tare da su za mu yi wannan tafiya, a bisa ga haka ne na kira ku a yanzu. Zan miƙa amanar sarautata ga Waziri Abul Kayumu. Tana gama faɗin haka ta cire kambun sarautar da ke kanta ta miƙa wa Waziri Abul Kayumu. Cikin ladabi Waziri Abul Kayumu ya amsa. Sarauniya Badariya ta kuma dubansa ta ce, "Ya Waziri Abul Kayumu, na yi sani cewa kai ka kasance daga cikin mutane adalai masu jin kai ga talakawa. Duk da haka ina daɗa horonka da ka tsayu bisa ga halayyar nan taka da muka shaida ka da ita. Kada ka bari giyan mulki ta ɗebe ka har shaiɗan ya yi nasara a kanka. Ina rantsuwa da Ubangijin Musulunci, daga yanzu duk talakan da ya yi kuka a cikin wannan birni namu, alhakinsa yana a kanka." Waziri Abul Kayumu da kansa ke a duƙe ce, "Na ji kuma na biya shugabata, haƙiƙa da yardar Allah za ki same ni mai kiyayewa ga dukkan wani abin da zai danganta ni da azzalumai." Sarauniya Badariya ta yi tafi da hannunta tare da kiran sunan aljani Harijal Burƙatu. Cikin abin da bai fi daƙiƙa guda ba sai aljani Harijal Burƙatu ya bayyana a fadar, ya rusuna har ƙasa ya kwashi gaisuwa ga Sarauniya Badariya da ‘'yarta Gimbiya Lawahi. Sarauniya Badariya ta yi duba gare shi ta ce, "Shin ka shirya ga buƙatarmu?" Aljani ya amsa da eh. Nan da nan ya fiddo ‘'yar ƙaramar ƙaho daga jikinsa ya busa. Yana gama busa ƙahon nan sai sararin samaniya ta yi baƙi ƙirin tamkar za a kece da ruwan sama, daga ƙarshe kuma sai duhun nan ya yaye. Aljani Harijal Burƙatu ya ce da Sarauniya Badariya, "Ya shugabata, yanzu haka dakaruna na aljanu su 100 da za su yi mana rakiya bisa ga wannan tafiya tamu sun hallara a bakin birnin nan suna jiranmu." Badariya ta dubi jarumi Muzaffar ta ce, "Ya kai wannan bardan jarumi, shin ka shirya mu tafi?" Muzaffar ya gyaɗa mata kai alamar eh. Nan take Sarauniya Badariya da ‘'yarta Gimbiya Lawahi da sarkin yaƙinta Hassan Albasari da wasu zaƙaƙuran mayaƙa mutum 5 suka hau dawakai suka fice daga birnin Burƙatul Aswad, inda suka iske rundunar aljannu ƙarƙashin aljani Harijal Burƙatu na tsimayensu a ƙofar birnin. Suna tadda su Sarauniya Badariya ta amshi layan nan daga wuyar ‘'yarta Lawahi ta miƙa wa aljani Harijal Burƙatu. Aljani ya amsa ya kunce ya fiddo taswirar nan, kana ya dubi jarumi Muzaffar da ke kan aljani Maruful Halfi ya ce, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, haƙiƙa yanzu ka tasamma buƙatarka, sai dai fa ka sani wannan tafiya tafiya ce mai mugun haɗari, don kuwa haɗarurrukan da ke cikinta sun ninka haɗarurrukan da ka shiga a baya yayin zuwa birnin Burƙatul Aswad." Yayin da jarumi Muzaffar ya ji haka sai ya murmushi ya ce da aljani Harijal Burƙatu, "Ya kai wannan aljani, haƙiƙa ni na kasance mutum wanda muddin ya saka abu a gabansa baya juya baya ga wannan abu ba tare da ya cin masa ba. Ai tun da na yi wa gida a dabo, na baro alƙaryata, ƙasata, iyayena da kowa nawa na tunkari ƙoƙon zakuna, to fa ban ga wani abun da zai sanya na juya da baya ba. Kai sani cewa shi cikakken namijin da ya amsa sunansa jarumi baya taɓa ja da baya a fagen daga ko da ko za a kar shi. Alƙawari ne na yi wa ɗan uwana, ko da zan rasa raina labudda sai na samo maganin warakar wannan cuta da ke tattare da shi." Aljani Harijal Burƙatu ya jinjina kai ya ce, "Haƙiƙa ka cika jarumin ƙwarai. Ka sani cewa ba wai kasantuwar mutum barde ko jarumi ne ke nuna cikansa jarumin ƙwarai ba, face tsananin juriya da naci ga buƙatarsa. Sai dai duk da kasantuwarka jarumin ƙwarai, zan baka wata shawara wacce nake tunanin za ta yi maka amfani."
Muzaffar ya juya ya dubi aljani Harjil Burƙatu ya ce, "Kai ko wannan aljani, wani shawara za ka bani?" Shawarar da zan baka ita ce ka nisanci Gimbiya Zatal Dawahi, domin kuwa na lura da irin kallon da kake binta da shi a ɗazu a fada, wanda hakan ya yi matuƙar baƙanta wa mahaifiyarta Sarauniya Badariya rai. Kai sani cewa ni na yi sani da abin da kai ba kai sani da shi ba a game da lamarin Sarauniya Badariya, domin kuwa ita ta kasance gagarumar basadaukiya mai daka wa 'yan maza gumba a hannu. Na yi sani cewa kana taƙama da jarumta da sadaukantaka, to amma fa ka sani idan aka kwatanta jarumtakarka da na Sarauniya Badariya, tamkar gajin wuta ne da ruwa. Muzaffar ya yi al'ajabi gaya da jin kalamin aljani Harijal Burƙatu ya ce, "Ya kai aljani Harijal Burƙatu, shin kana nufin ka ce da ni Sarauniya Badariya jaruma ce?" Aljani ya yi murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin duk alƙaryar nan babu wani jarumin da ya kama ko da ɗan yatsarta wurin sarrafa takobi da iya yaƙi game da sanin tuggun yaƙi. To amma ina dalilin da ya sanya Sarauniya Badariya ba ta yi wannan tafiya ita kaɗai ba, ta nemi taimakona?" Muzaffar ya buƙata. Wannan kuma wani lamari ne da Ubangiji ya ƙadarta, kamar yadda na sanar da kai a baya, kai jarumin ƙwarai ne. Kai sani, iya yaƙi da jarumtarmu ba su ba ne za su tseratar da mu daga hatsarurrukan da za mu shiga bisa ga wannan tafiyar tamu ba. Face tsananin sa'a, naci game da juriya da kuma taimakon Ubangijinmu. Aljani Harijal Burƙatu ya ba shi amsa, daga nan bai kuma cewa da shi komai ba, hasali ma sai ya karkata akalarsa ga bigiren da Sarauniya Badariya take ita da Gimbiya Taldawahi. Haka suka ci gaba tafiya a sararin samaniya suna keta gizagizai. Lamarin Boka Bishmagal Makani kuwa, tun bayan da suka fafata ƙazamin artabu shi da jarumi Muzaffar ya yi nasara a kansa. Ko da ya ɓace bai bayyana a ko'ina ba sai a cikin wata tsohuwar ƙoƙonsa na tsafi da ke ƙarƙashin ƙasa. Yana bayyana ya taƙarƙare ya rabka uban ihu yana mai baƙin cikin al'amarin da ya auku gare shi. Nan fa ya fara tuno da irin gwagwarmayar da ya a duniya da irin sadaukai da manyan matsafan da ya kara da su, amma duk ya yi nasara a kansu. Ya tuna fa duk alƙaryar a wannan lokaci babu wani matsafi kamar sa. Ko da ya tuna duk wannan sai ya fara ambaton da lamusan tsafi yana hanhama, hayaƙi na fita daga bakinsa. Fara ambaton da lamusan ke da wuya sai hoton duk abubuwan da suka faru tsakanin jarumi Muzaffar da Sarauniya Badariya suka bayyana gare shi tamkar a majigi. Ai ko da ya ga haka sai murmushin mugunta ya ce, "Tabbas wannan babbar dama ce a gare ni da ba zan taɓa yin sakaci ta kuɓuce a gare ni ba." Daga nan ya tafa hannayensa ya ɓace ɓat daga ƙoƙon dutsen nan. Ƙasaitacciyar fada ce da aka sana'anta ta da zallan ɗanyen zinari, aka yi mata ado da lu'ulu'u da yaƙutu. A tsakiyar fadar wata jibgegiyar karagar mulki ce da aka sana'anta ta da dutsen wuta. Karagar ta yi jajawur, tartsatsin wuta na ɗiga daga jikinta. Boka Bishmarul Makani ne zaune a kan wannan karaga ta dutsen wuta, ya ɗora ƙafar damarsa bisa kan na hagu, yana duban wasu mutane da ke zazzaune bisa kan irin wannan karagar tashi suna dubansa. Sai dai saɓanin shi, su karagarsu ba ta ɗagar tartsatsin wuta. Tabbas da a ce mutum zai kusanci wannan karaga, da babu dalilin da zai hana shi ƙonewa ƙurmus. Duba ɗaya za ka yi wa mutanen nan ka laƙanci cewa dukkansu bokaye ne, la'akari da irin kayan da ke jikinsu game da zubinsu. Boka Bishmagal Makani ya dube su ɗaya bayan ɗaya sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ku manyan bokayen wannan alƙarya tamu, ku sani cewa babban masifa ta tunkaro mu gadan-gadan, wacce muddin ba mu tashi a tsaye mun tsaida ta ba, labudda sai wannan masifa ta mana mamayar bazato ta haɗiye mu baki ɗaya. Ku sani cewa an samu wani hatsabibin yaro mai shegen taurin kai wanda ya ci alwashin tafiya kogon zakuna inda dukiyar attajiri Almadud take." Ai Boka Bishmalu na zuwa nan a zancensa alamun razana suka bayyana bisa kan fuskokin bokayen nan. Boka Bishmalu ya ci gaba da cewa, Kuma lallai bincikena ya tabbatar min da muddin ba a tsaida wannan yaro ba, to fa labudda sai ya isa ƙoƙon zakuna, kuma wannan al'amari da muke gudun faruwarsa sai ya faru. Domin kuwa a yanzu haka shi wannan yaro ya haɗa kai da abokan gabanmu musulmi mazauna birnin Burƙatul Aswad, sun yi gagarumar shiri sun tafi zuwa ƙoƙon zakuna. Shi dai wannan yaro sunansa Muzaffar, ba komai ba ne zai kai shi ga ƙoƙon zakuna face ya ciri faratan zaki don magance cutar ɗan uwansa. Sai dai akwai wani abu wanda shi Muzaffar bai yi sani ba game da shi dangane da lamarin ɗan uwansa. Lallai da ya san da wannan sirri da bai yi yunƙurin tafiya ƙoƙon zakuna ba. Ɗaya daga cikin bokayen nan mai suna Laujatu ibn Samaru ya gyaran murya ya ce, "Ya shugabana, wuta abar ruruwa ta baka nasara. Kamar dai yadda ka faɗi, muddin muka yi sake al'ummar musulmi suka mallaki dukiyar attajiri Almadud, to fa mun kaɗe. Domin kuwa duniya za ta rabu ga bautar wuta abar ruruwa da sauran ababen bauta, wanda kuma faruwan hakan shi ke nuni da cikar burin Sarki Maluku Saifi ɗan Ziyazzanu, da kuma kasantuwar aikin da muka yi tuƙuru don murƙushe ma'abota musulunci a ban ƙasa ya zamo wahalar banza. Bokan da ke fuskantar Boka Laujatu ibn Samaru mai suna Damƙisu ibn Zailanu ya katse shi da faɗin, "Ai ko ba za mu taɓa barin hakan ta kasance ba. Na san kun yi sani da irin uƙubar da Sarki Maluku Saifi ya mana, inda ya tirsasa ma kakanninmu amsar wannan addini ta ƙarfin tsiya, ya raba su da bautar tauraruwa Zahalu da wuta. Ku sani cewa wannan alƙaryar ce kaɗai ma'abota bautar gumaka suka rinjayi musulmai a yawa. Amma sauran alƙaryoyin duniya duka musulmai sun fi yawa." Boka Nagarjuna da ya kasance yana fuskantar Boka Bishmarul Makani ya sauke numfashi ya ce, "Sanin kanku ne shekarun baya mun shiga halwar tsafi bisa ga wannan al'amari don mai sani ga hanyar da za mu murƙushe jama'ar musulmi a duniya. Sakamako ya bayyana gare mu, hanya ɗaya ce kaɗai za mu iya yin hakan, ita ce mu mallaki dukiyar attajiri Almadud da ke can ƙoƙon zakuna. Yanzu so kuke mu zuba idanu muna kallon maƙiyanmu su mallaki dukiyar?" Boka Bishmarul ya amsa, "Ba shiru za mu yi ba." Ya yi tafi da hannunsa, ya yi nuni ga jikin bangon fadar, ai sai hoton su Muzaffar da Sarauniya Badariya ya bayyana a jikin bangon fadar. Yanzu haka suna cikin dajin Gazwatu Shayaɗin, daji mafi haɗari a gaba ɗayan wannan alƙarya. A tarihin wannan jeji, babu wanda ya taɓa shigarsa ya fice a raye face wani sadauki wai shi Umamatu. Shi ma ɗin ya jikkata ainun don sai da ya yi jinyar shekara ɗaya. Za mu tsayi a nan mu ga shin za su iya ratsa wannan jeji. Idan ma sun yi nasarar ratsa jejin, zan tura musu da baƙaƙen aljannu su halaka su, sannan su ɗauko min Gimbiyatul Lawahi da taswirar ƙoƙon zakuna. Boka Bishmaru na gama faɗin hakan, ya ambaci sunan Maɗali'ul Uqub. Yana rufe baki ƙasa ta tsage, wani shirgegen mummunan aljani ma'aboci dogon fuska da tarin gashin baki da ‘'yan mitsi-mitsin idanu ya bayyana. Aljanin na bayyana ya rusuna ya ce, "Ya shugabana bokan duk duniya, wuta ta shige ma gaba a duk al'amuranka, gani na amsa kiranka." Boka Bishmarul Makani ibn Hardubu ya ce da aljani, "Ya kai Maɗala'ul Uqub, maza ka je gaban dajin Gautu Shayaɗini ka jira ƙarasowar jama'ar musulmi ka kashe su gaba ɗayansu, sannan ka zo min da Gimbiyatul Lawahi da kuma taswirar ƙoƙon zakuna." Aljani Maɗali'u ya amsa ya miƙe, ƙasa ta tsage ya shige ciki. Su ko jama'ar musulmi da jarumi Muzaffar sun kasance cikin tafiya a sararin samaniya har na tsawon kwanaki 10. Tun da suka fara wannan tafiya babu abin da ke tsaida su face bautar Ubangiji. Shi ko Muzaffar ko sun tsaya don aiwatar da bautar sai ya tsaye shi da aljani Maruful Halfi suna kallon su. Wani lokaci ma ya taɓa ce da aljani Maruful Halfi, wai su jama'ar musulmi ba sa gajiyawa ne ga wannan bautar da suke ne? Yayin da aljani Maruful Halfi ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Shin ka taɓa gajiyawa da numfashi da kake yi a doron ƙasa?" Muzaffar ya jijjiga kai alamar a'a. To su ma jama'ar musulmi haka suke, ba sa taɓa gajiyawa ga bautar Ubangijinsu, cewa su sun bara dukkan gaskiyansu ga shi wannan Ubangijin nasu. Ni abu guda ne ke bani mamaki a tattare da su shine, Duk lokacin da za su yi wannan bauta sai ga sun wanke jikinsu, kuma in suka tashi wanke jikin nasu iyaka fuska da hannu da ƙafafu suke wankewa. Muzaffar ya faɗi yana duban Maruful Halfi. Maruful Halfi ya yi duba ga bayansa da gabansa ya tabbatar da babu wanda hankalinsa yake gare su, kana ya ce, a iya sani na shine wannan wanke jikin da kaga suke suna kiransa da alwala, kuma suna gabatar da shi ne kawai yayin bauta ga Ubangijinsu. Ai su musulmi da kake gani suna da abubuwan al'ajabi da ruɗani, hasali ma su tsafi baya tasiri a jikinsu. Akwai yiwuwar cewa addininsu shine addinin gaskiya. Duba da yadda dukkan ma'abota addinai na duniya suke nuna ƙiyayya a gare su. Yawanci irin wannan hirar ce ke shiga tsakanin Muzaffar da aljani Maruful Halfi a duk lokacin da musulmi ke gabatar da ibadarsu. A kwana na 11 ne suka iso dajin Gazwatu Shayaɗin. Suna isowa bakin dajin, aljani Harijal Burƙatu ya matsa kusa da Sarauniya Badariya ya yi mata raɗa a kunne. Nan da nan ta ba da umarni runduna ta tsaya, ta dube su ta fara magana da kakkausar murya. Ya ku jama'ar musulmi, ku sani cewa mun iso dajin Gazwatu Shayaɗini, daji mafi hatsari a wannan nahiya baki ɗaya, kuma daga shi ne iyakan nahiyar nan. Ku sani daga wannan jeji za mu shiga nahiyar Mahiru, sai dai kuma akwai manyan masifu a cikin wannan jeji wanda ba lallai ba ne dukkanmu mu haye su a raye. Shi dai wannan jeji na Gazwatu Shayaɗini yana ɗauke da gaggagaggan miyagun baƙaƙen aljannu waɗanda babu irinsu a duk duniya. Asalin wannan jeji daji ne mai ni'ima da yalwar kayan lambu. Wata rana hanya ta biyo da sarkin baƙaƙen aljanu na duk duniya. Yayin dawowar shi daga filin yaƙin ƙarshe da suka kwafsa da sarkin fararen aljannu. Ko da sarkin baƙaƙen aljannu ya ga wannan daji sai ya sha'awantu da ya yaɗa zango a cikinsa. Ya ba da umarni aka yaɗa zango a nan har na tsawon kwanaki 10. Cikin waɗannan kwanaki sarkin baƙaƙen aljannu ya ni'imantu da ni'imar dajin nan ƙwarai. Da ya tashi tafiya sai ya sanya wasu daga cikin hadimansa na aljannu su 200,000 da su kasantu bisa ga kare ni'imar jejin nan daga bani Adam. Ya sanya baƙaƙen aljanu su kashe duk wata halitta da ta shigo dajin. Yau kusan shekaru 20,000 kenan waɗannan baƙaƙen aljannu na kare dajin nan. Duk tsawon shekarun nan babu wata halitta walau mutum ko aljan da ta taɓa shiga dajin nan ta fice a raye. Sai wani hatsabibin sadauki mai suna Umamatu ibn Dirlalu shi ne mutum na farko da ya yaɗa dajin nan ba tare da ya halaka ba, kuma daga shi ba a sake samun wani ba. Sai dai abin da mutane da ba sani ba game da wannan daji ba shine dajin na ɗauke da wani sirri wanda sarkin baƙaƙen aljannu ya gano, kuma baya son kowa ya san da sirrin. Yayin da Sarauniya Badariya ta zo nan a zancenta sai ta yi shiru, aljani Harijal Burƙatu ya amshe ta ya cigaba da cewa, a sabida haka sai ku kasance cikin taka-tsantsan, kada ku sake ku rabu da runduna, don haka yanzu za mu sauka ƙasa don ba ma da damar da za mu ratsa dajin ta sama. Dukkan runduna suka sauka ƙasa suka shiga cikin dajin Gazwatu Shayaɗin. Bayan sun shiga dajin Gazwatu Shayaɗin sai dukkan suka cika da al'ajabi gaya game da yanayin dajin. Suna shiga suka fara arba da wata murgujejiyar bishiya ma'abociya rassa game da ganyayyaki. Wannan bishiya tushenta daga sama ya fara zuwa ƙasa. Sarauniya Badariya ta yi dubi zuwa ga aljani Hajji Buƙatu ta tambaye shi game da al'amarin wannan bishiya. Aljani ya ce mata wannan bishiya na daga cikin ire-iren ababen al'ajab da mutum ko aljan bai taɓa gani ba, wanda Ubangijin Musulunci ya halicce su kuma suka kasanta cikin wannan daji. Daga nan suka ƙara gaba inda suka kuma arba da wata korama kai tsaye ruwanta na saukowa ne daga sama, kuma ruwan koramar a wuri guda yake baya gangara. Haka kuma aka suka kasanta a cikin dajin nan suna masu kallon ababen al'ajab. Suka shagala suka manta da cewa suna a cikin dajin Gazwatu Shayaɗin. Kwatsam babu zato babu tsammani sai baƙin duhu ya mamaye dajin nan, hasken rana ya disashe, yanayin dajin ya koma tamkar talatainin dare. Duk kowa suka tsayu a inda suke, dajin ya yi shiru tamkar an ɗauke ruwan sama. Bayan mintuna 5 sai duhun nan ya yaye, haske ya maye gurbinsa. Dakarun Sarauniya Badariya suka sauke ajiyar zuciya Sai dai suna juyowa bayansu suka yi arba da masifa da bala'i. Ai nan da nan suka zazzage takubbansu suna masu yi wa sauran dakarun aljannu inkiya a kan su juya bayansu. Su ma suka juya suka yi arba da abin da dakarun Sarauniya Badariya suka yi arba da su. Muzaffar ko da ya ga haka, shi ma sai ya zara takobinsa ya yi tsaye cikin shirin ko ta kwana. Sarauniya Badariya ta saka hular ƙarfen yaƙi, kana ta kwaso kibiyoyi uku daga cikin kwarin da ke bayanta ta ɗana a bakanta ta ɗame iya ƙarfinta. Gimbiya Sallawahi kuwa wasu dakaru ne su biyar suka zagaye ta don ba ta kariya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafi na uku daga cikin littafin Faratan Zaki wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Domin sanin shin su rundunar musulmi me suka yi alba da su da ya razana su haka, da ma son jin ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen labari, sai a tare mu a cikin littafin Faratan Zaki littafi na huɗu a shiri na gaba wanda za mu gabatar da shi sati mai zuwa. Mun bar ku lafiya.